Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di alfitnata ashaddu aw adarru ala rijal min nisa. A baya na, bayan na tafi, ban bar muku wata masifa ba face mata da kuke gani bala'i ne a gare ku. A cikin wani hadisi yake cewa fattaqud duniya wattaqun nisa, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mace. Sannan kuma Ibn Kasir a cikin littafinsa na Albidaya wan Nihaya ya kawo labarin wani jarumi sadaukin yaƙi mai suna Ibn Abdurrahim. Ibn Abdurrahim jarumi ne, yaƙi kawai ya sani. Wata rana a matsayinsa na rundunar musulmi suka fuskanci Romawa domin su je su yi yaƙi su gwabza tsakaninsu. An yi yaƙi iya yaƙi, aka suka rufe garinsu, ko kuma kamar shi aka wurga ta sama domin ya buɗe ƙofa musulmai su shigo. Da ya shiga, kawai yana shiga sai ya hangi wata kyakkyawar mace cikin Romawan nan, sai ya tasiranci da ita, ya ji kawai duk duniya babu wanda yake so sai ita. Nan take ya sallama mata, ya yarda, ya bar musulunci ya koma cikinta, kuma a nan ya mutu bai dawo addinin musulunci. To duk mutumin da ba zai daina kalle-kalle ba, ba zai daina hange-hange ba, zai hango kansa bala'i. Allah cikin Alkur'ani yake cewa qulil mu'minina yagudduna min absarihim wa yahfazuna furujahum. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sanar da mu'minai maza su rintse idansu, sannan kuma su kaɓe su rufe gabansu. Duk wani mutum da ka sani a duniya, kafin ya aikata zina sai da ya gani, kuma ran shi ya biya, zuciyar shi ta ɗarsa, sannan kuma ya bi. A cikin aya ɗaya Allah ya ba mu warakan cutuka guda biyu.
وأنت المحيط بما في.